ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka na wannan fili na auratayya, inda kuke turo da tambayoyi bayan shirin a karanta, malam kuma ya amsa gwargwadon yadda tambaya ta zo da kuma gwargwadon yadda za a fahimta. Muna roƙon Ubangiji ya mana muwafaƙa, ya mana gamdakatar. Yau ma kamar kullum muna tare da malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Mai sauraro, masu sauraro, tambayoyinmu a yau sun fara da cewa wata mata ce, alagafarta malam, ta rubuta saki da kanta a madadin miji, ta jira ya sake ta. Ta gamsar da iyayenta cewa daga gare shi ne. Bayan daga gare shi ne, su kuma ba su yi dogon bincike ba, ba su ji ta bakinsa ba. Mai nema dama yana jira a sake ta sannan ya aure ta. Bayan wata 3 ta yi aure, miji ya kai ƙara Hizba. Bincike ya nuna cewa ita ce wannan rubutu da kanta. An tabbatar mata cewa tana da auren wannan mutumin. To yanzu abin tambaya, bayan an tabbatar ya rubuta takarda da kansa ya ce ya sake ta da shaidar 'yan Hizba, to kuma ga ciki ya bayyana bayan wannan auren da aka yi na biyu wanda yake ɓatacce. To ala gafarta malam, menene makomar auren? Sannan kuma ya za a yi ya kasance ya sake auren ta aure ingantacce, ko kuma aure ya haramta tsakaninsu? Shine tambayar.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mas'aloli ne guda uku a haɗe.
Na'am.
Mas'ala ta farko shine akwai mas'alar saki.
Na'am.
Sannan akwai mas'alar idda.
Na'am.
Sannan akwai kuma mas'alar sake aure bayan an samu wannan kwamacala.
Haka.
Na farko, idan miji ya ce wa matarsa, "Na baki izini ki saki kanki."
Na'am.
Idan ta rubuta wa kanta saki yayi.
Na'am.
Idan miji ya ce ya ba mace, ya mallaka wa mace kanta.
To.
Mumallaka kenan. Akwai mukhayyara, akwai mumallaka.
Haka.
Ce ya mallaka mata kanta, ko kuma ya ba ta zaɓi ta zauna da shi ko ta fita.
Haka.
Ko kuma ya mallaka mata kanta ta saki kanta sanda take so ta saki kanta.
Haka.
Ko kuma ya ce ya ba wani dama, wakilinsa, ya sake ta. A waɗannan halin guda uku, a wancan halin da ya ce ya ba ta zaɓi, in ta zaɓi saki, saki ya tabbata.
To.
A inda ya ce ya mallaka mata ta saki kanta, in ta saki kanta, saki ya tabbata.
Haka.
Domin shi yake da iko, ya ɗauki ikon ya danka a hannun matarsa.
Haka.
A lokacin kuma da ya ce mata, wato ya ba ta zaɓi, haka ne, shi ma ɗaya ne. Ko kuma ya ba wani ko wata ko kishiyarta ma ya ce, "Na baki dama ki saki wanci."
To.
Ko babarsa ko babansa ko abokinsa ko wani mutum da yake da hankali, yake da shari'a. To duk waɗannan in suka yayu. Amma lokacin da mutum matarsa ta saki kanta, sai aka tambaye shi, "Matarka ta saki kanta?" Ya ce, "To na tabbatar mata," to shi ma sakin yayu.
To.
Amma in ta saki kanta ya ce bai yadda ba, kaga dama innamal talaqu liman akhadha bis-saqi. Wanda yake da aure shi yake yin saki.
Haka.
Ita ba ita ce take da ikon yin saki, ta saki kanta ba, ko ta aurar da kanta ko ta saki kanta, duk ba ta da wannan ikon.
Haka.
To da haka yanzu zaɓi ya koma hannun miji. In ya ce bai yadda da wannan saki da ta yi mata ba, bai zartar ba, to tana nan a matsayin matarsa.
Haka.
Kamar yadda Hizba suka gaya masa.
Haka.
To kuma abin tambaya ma shine, ya aka yi har aka ɗauki watanni 3 shi mijin bai ga matarsa ba?
Haka.
Baya gari ne ko yana nan? In yana nan, me yasa yayi wata 3 bai je wajen matarsa ba?
Gaskiya ne.
Ina magana abinci, ina magana sutura, ina magana magani, ina magana harkokin rayuwa.
Na ɗaukan nauyi.
Ɗaukan nauyi duka, ya aka yi har ta gama idda, har ta rubuta kanta? Me yasa iyayen? Akwai tambayoyi da yawa da suke sa shakku akan abubuwa da yawa akan nan. Na farko shine, ya aka yi matar ta saki kanta?
Gaskiya ne.
Ya aka yi mijin bai sani ba?
Haka.
Ya aka yi waliyinsa bai sani ba sai iyayenta? Ya aka yi iyayenta ba su tuntuɓe shi ba, su tuntuɓi waliyinsa ba? Ya aka yi labarin bai yaɗu ba?
Haka.
Ya aka yi mijin har aka yi wata 3 bai ga matarsa ba, bai ji labarin matarsa ba?
kuma sabon aure.
Shin a gida take ko a waje? Ya aka yi haka ɗaura aure ba wani mai gulma ko da zai sanar da shi cewa matarsa ta yi aure? Duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. To kaga duk waɗannan yana nuna shakku akan wasu matsalolin da yadda aka aiwatar da su.
Haka.
To amma Da tambaya da ta zo haka ake yin ta. To kaga wannan shine karo na farko. Na biyu, idan mace bata saku ba, kaga babu idda a kanta. Mata aure ba ta idda, ko mata aure ba ta aure.
Wane mutum.
Da aure a kanta ba za ta kama yin idda ba, tunda idda sababinta sai an yi saki.
Sai an kuma ba yi ba.
To kuma aure, sai macen da take idda ba za ta yi aure ba. Mace da take aure ba za ta yi aure ba. Mai idda ba za ta yi aure ba sai ta gama idda. Da haka iddan mace kashi kashi ne. Akwai idda da ciki, akwai idda da jinin al'ada, akwai idda da watanni. Akwai kuma wacce ba ta idda kwata kwata, wacce aka aure ta ba a tare da ita ba aka sake ta. Wannan an sake ta nan take ma sai ta yi aure nan take. To kaga ashe kenan wannan matsalar idda babu ita. Sai kuma maganar shi wancan, shi kuma sai an bincika an ga shi kuma ya san da duk waɗannan kwamacalar ko bai sani ba.
Kuma ya aure ta, gaskiya ne.
Ko a'a, shi ya zo ne a neman, yana neman bazawara, sai ya ga bazawara wacce kuma aka tabbatar masa ga takardar saki daga mijinta. Shi ma bai zurfafa bincike ba, bai tuntuɓi mijin ba, mijin bai san an yi ba. To kaga shi ba shi da wani laifi idan ɓoye masa aka yi. Laifin da za a kama waliyinta ne da ita bisa sun ɓoye wa mijin cewa sakakkiya ce kuma ta gama idda, alhalin ko mata aure ce, wanda mata aure ko ba ta yin idda lokacin da take cikin yin aure. To kaga wannan shine. Ciki kuma da aka samu wannan aka haifa ana kiransa ɗa ne na shubaha. Da ɗan da aka yi fyaɗe, da wanda aka yi mantuwa ko aka yi makuwa, da wanda aka yi ana zaton an gama idda ko ana zaton an yi aure ko yana zaton matarsa ne. Irin waɗannan 'ya'yan su shari'a ba ta ɗora wani laifi a kansu, kuma tana mai da su ne zuwa ga wanda alƙali ya yanke, ko uban na biyu ko uban na ɗaya. Alƙali zai iya ba wanda ya ga dama daga ciki bisa wasu dalilai da nassosi. Zai iya cewa ɗan na wancan mai matan ne na farko, duk da ba shi ne wato aka same shi ta hanyarsa ba, kuma tunda ai abin nan wato Abin nan yawa can ai hadisi yana cewa walil ahil hajar.
Ismarsa ne, matarsa ce. Alwaladu lil firash.
Alwaladu lil firash. To wace ce firash?
Walil ahir Hajar.
Wace ce firash? Firash shine mata aure. Ita ce baiwa. Da wani zai kwanta da mata wani, wai kwanta da bai wani ta samu ɗa. Na mai baiwan ne.
Wane mutum?
Na mai matar ne. Shi yasa lokacin aka kawo kadiyar, aka kawo kadiyar wannan dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas, ya je ya sadu da baiwa.
Duk da cewa ba shi ya cikin ba.
Baiwan nan kuma ta Zam'atu ce. Zam'atu kuma mahaifin wato Saudatu bintu Zam'a ne.
Sauda bintu Zam'ata. Wane mutum?
Kuma da aka kawo kes ɗin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga ɗan yayi kama da ɗan uwan Sa'ad bin, kama an yanka, kama an tsaga kara, ko kama kwabo da kwabo, sun yi kama da utuba, kwabo da kwabo, kama da kama.
Utuba kenan.
Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi ɗan.
Wane mutum?
Ya ba da shi ga mai baiwar.
Shi Zam'ata.
Yawwa, ya ba da shi ga Zam'ata. Kuma ya ce wa Sauda, hitajibi anhu, in zai shigo gurin ki ki dinga sa hijabi. Saboda waccan kamanceceniyar. Kamanceceniyar ta hana a yi masa mu'amala irin ta wato ɗan uwa. Sannan kuma kasancewar matar ga mai ita, sai kuma aka ba da ɗan ga mai matar. Sannan kuma aka yi masa hukunci kuma na mu'amala, a yi masa mu'amala kamar ajanabi, sannan kuma aka yi masa hukunci kamar na ɗan gida.
Wane mutum?
To kaga da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware wannan matsalan irin ta ta taso.
Wato shubha dai ta shiga.
irin wannan Za a yawwa, da irin wannan za a dinga yi.
To yanzu dai Allah gafarta malam, dan kamata ya nasabtawa alƙali.
Shine nace ai sai an ƙara Zurfafa. Yawa, alƙali ya kamata a kai wa kes ɗin. Tunda alƙali shi zai yanke abu na ƙarshe wanda daga shi babu sauran rigima.
Haka. To Allah ya datar da mu.
وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.